Yerima Elmusti Studio.
Duk wuya Sarhabila zani zama da ke amana. Nawa burin a ce da ke za mu raya aure na sinna. Banda ke babu wadda ta ɗauki zuciya kaf ta bani. Shi yasa bani yin yaƙinin ko wataran za ki bari ni. Kuma dai ci gaban da ya zo gare ni kin zama tsani. Dole in bayyana wa al'umma asali masu jina. Haka kullum take tunanin ta yanda za yi ta gani. Wataran sai ta yanke cewa bara kawai ta kira ni. Ta faɗa mini abin da ke ranta don ta sami sukuni. Sarhabila sako ta tura mini tana so mu gana. Sarhabila ta ce da ni ta ji wata waƙa ta ruwa. An faɗa mata Alisho ne ya yi ta kuka ta soma. Har waɗansu suna faɗa mata kaina za ta yi nadama. Shi ya sanya ta nemi nan mata wa abin ta zana. A cikin zantukanta ta ce Aliyu ne ‘yar uwa ce, inda hali ka bani dama na ganka ni baƙuwa ce. Inda doka ki zani zuci ni zuciya ta kasa ce. Tambayoyi kala biyar zan maka idan muka zauna. Sai na ce mata Sarhabila baki da damar ki gani. Haƙuri za ki yo kawai sanda na yi waƙa ki ji ni. Sai idan har kina buƙatar wani abun ki kira ni. Gaskiya ban da lokaci kar ki sanya raina a ƙuna. Daga jin zantukan da na yi sai ta sa waya ta kira ni. Har da kuka ta fara cewa Aliyu kai ɗaya gare ni. Shekara ta 6 ina addu'a kawai don ka so ni. In ka ce haka to asirin da na rufe shi ka tona. Ni haka yasa na ce bara ko rabin daƙiƙa na bata. Matsayin ‘yar adam musulma na ɓata sa'a na jita. Wayashe Sarhabila kyawun hali da sofa gare ta. Kuma ga tausayi ganin mai halinta sai da ya tona.
Ci riba. Sarabila ta mun abun alkhairin da ban yo zato ba. Kuma ta fi da ni a zargi hakan ya samo kasa ba. Masu saurare, ku biyo ni ku ji a zaman ya wakana.